أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا آيات لقوم يوقنون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, wayanda suka kasance ba su sani ba, la ya'lamuna, ba su sani ba, laula yukallimuna Allah, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a Allah ya yi magana da mu mana muji, ko kuma a zo mana da wata aya mana. Kazalika qala allazina min qablihim, shine Allah ya ce a haka suka gaya wa annabawansu da suka shuɗe, suka gaya musu, musamman irin mutane Annabi Musa alaihi salam. Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, arina Allah jaharatan, nuna mana Allah, bara mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah. To duk dai wannan sun faɗa. An Ibni Abbasin qala, qala Rafi ibn Harmalata al-Yahudi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, in kunta rasulan min Allah kama taqulu, faqul lillahi yukallimuna hatta nasma'a kalamahu, fa anzala hadhihi al-aya. Ibn Abbas ya ce wani Bayahude da ake kira Harmala yana cewa manzo Allah, ya Muhammadu, idan dai ka kasance, in kunta rasulan, ka kasance kai manzo ne, minallahi, daga wurin Allah, kama taqulu, yadda kake faɗa, to fa qul lillahi yukallimuna, ka gaya wa Allah ka yi magana da mu mu ji mana. In dai kai manzo ne da gaske, ka ce wa Allah ya magana da mu mana. Ma'ana sun yi gado ne a kakannin kakanninsu, suna da labari ga yadda kakanninsu Yahudawa suka yi da Annabi Musa. Suka ce wa Annabi Musa, ba za mu yi imani da kai ba hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah, ko kuma arina Allah, nuna mana Allah mana. Musa, kana zuwa dutse kawai ka yi shiru, kana girgiza kai, ka dawo ka ce ka yi magana da Allah. Kai Musa, nuna mana Allah nan. Har yanzu akwai wannan an da ake kira alu zahiri ko? Har yanzu, ko da kwana na sha yi magana ko, wani mutum ya je Rasha ya yi karatu, da ya dawo sai ya ga wani abokinmu, sai ya ga abokinmu ya ɗauki buta yana alwala. Ya fita ofis nashi ya shiga mota, sai ya saukar da eyeglass nashi. Sai ya ce mishi, "What are you doing?" Ya ce, "I'm doing ablution." Sai ka, "These people, you are very funny. Me kake yi?" Ya ce, "Ina alwala." Ya ce, "Kai, wannan mutane har yanzu wallahi kuna abun nan." Ya ce, "Idan kai alwala me za ka yi?" Ya ce, "Zan bauta Allah." Ya ce, "Have you ever seen him? Ka taɓa ganin Allah?" Ya ce, "A, ban taɓa ba." Ya ce, "To ya za ka yi ka bauta abun da baka taɓa gani ba?" Ya ce, "This world is created by nature." Ya ce, "Wannan duniyar an halicce ta ne ta yanayi. Ɗan adam me yasa yake mutuwa? Za a gaya ma. Yana da sanyi, da zafi, da ɗanye, da busasshe, abu huɗu a wurinsu fa. Idan aka rasa guda ɗaya, muƙaddara yanzu yana da sanyi. Idan sanyinsa ya ƙare, za ka same shi kullum jikinsa zafi. Wai kamar mota ne, idan taya huɗu ne, in ba ɗaya ba zai ta tafi ba. Wai to ɗan adam haka yake, abu huɗun nan duk da aka rasa ɗaya to zai mutu. Wai wannan shine yake sa ɗan adam ya mutu. Sannan me tsufa kuma? Ya ce wannan is a matter of condition da kuma environment. Yanayi ne da wasu ciye-ciyen wasu abinci da kuma samun menene, da kuma samun oxygen, ma'ana iska, iska a wasu wurare ɗin. Shi yasa za ka ga nasara idan ya yi gida yakan shuka fulawowi. Wai idan kana da flowers a gidanka, suna baka oxygen, kai kuma kana ba su carbon dioxide. Suna baka iska mai kyau, kai kuma kana ba su mara kyau. Wai za ka daɗe a duniyar nan, ba za ka mutu ba. Za ka daɗe. Na ga wata baturiya ta mana wani course ma, ba ta son ka taɓa fulawa. Bauta wa fulawa suke yi. Ba ta so ka taɓa fulawa. In ta zo samu fulawa a yunƙe haka a makaranta lokaci, sai ta dinga ɗan geggera shi. In za ta wuce tsakiyar fulawoyin, kaga tana wani abun nan, wai fulawan nan wai shine rayuwar ɗan adam wai. Wai shine rayuwar ɗan adam. Don me yasa? They have that belief. To haka su ƴan nature, su ne ake kira alu zahiri. Ƴan naturalist kenan. Su ake kira alu zahiri. Su duk yadda za ka yi da su, idan baka da ilimi, in ka zanna da su, wallahi za su je su tsaye da kai. In ka ce mishi, "A'a, ya ake halitta ɗan adam?" Ce maka, "Daga jikin dabbobi ne." Wai idan mutum ya mutu aka binne shi, ciyawa ya tsira kan kabarinsa, in dabbobi suka bi suka ci, in an zo an yanka dabban, in mutane suka ci, sai a sake halitta wani. Da Allah ka ji. Sannan idan ka tambaye su, To ya aka yi, ta ina ma aka samu ɗan adam? Sai ce maka the origin of human being is in Central Africa ko? Ma yan abun da mai social study ɗin nan, ko daga primary ana karanta shi, wai inda aka fara samun ɗan adam a Afirka ta tsakiyar nan ko su menene sunan shi, su Congo Brazzaville, su menene, su Gabon da sauransu. Wai wannan Central Africa, su Tanzania, wai wannan wurin a wuri aka fara halittar ɗan adam. Wai in ka tafi kana karanta tarihin ɗin, tsaba abun dariya fa. Wai biri ne ya riƙa a daji, sai bindinsa ya yanke, wai sai ya shigo gari, sai gashin ɗin ya koɗe, sai ya zube. To sai wani ya tambaye su, to yaya kuma birin da mun sani a daji baƙi ne ya shigo gari ya zama a nan fari, ya zama a can baƙi, ya zama a can? Suka ce wannan kuma is considered about the environment, yanayi ne yake determining ɗan adam ya zama kaza ko ya zama kaza. Mun fahimta ai. Wai duk dai me yasa? A je a cire maka Allah, a ce maka ka yadda babu Allah. Wannan shine abun da ake ƙoƙari. Shi yasa su kafirai Yahuda suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai ka zama kai annabin Allah ne, Allah ya aiko ka, to ka sa Allah ya yi magana da mu mana, ko kuma ka nuna mana wani ayoyi. Ko? Fal ayatul karimatun ma'tufatun ala qawli wa qalu ittakaza Allaha walada. Ay mana ayatul karimatu qala allazina la ya'lamuna ilman nafi'an. Imsalu haula'i al-yahudi allazina talabuka bi madalibil muta'annitatu. Ma'ana su Yahuda suka zo a ta'annuti ne wannan. Kaman sun zo suna menene, suna izgilanci ga manzon Allah. Kai annabi ne, ka ce Allah ya magana da mu. Kai annabi ne, kawo mana aya mana. Ga mutanen Annabi Salihu, an kawo musu aya. Ga mutane kaza, an kawo musu aya. Su dinga ta tawili don me? Don ba su son bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ɗin nan gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ne ya yi umarni cewa a bi shi. Duk da cewa muna faɗa kullum sun karanta a littattafansu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Qad bayyana ayati liqaumin yuqinuna, ay ja'alnaha bayyinatun wadihatun fi zatiha liman sha'anahum. Ai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ay ja'alaha bayyinatun, Allah ya bayyanar da ayoyinsa zuwa ga ‘yan adam fi zatiha, zati na wa idan ɗan adam ɗin Allah ya bayyanar da ya kowane mutum, ba wanda zai ce ma yanzu bai san akwai mahalicci ba, babu. Sai dai ya yi ignoring, ya ƙi. Ya san akwai mahalicci. Yanzu idan mutum ya yi rashin lafiya, wa yake nema ya warkar da shi? Allah. Duk da maganin da zaka je ka saya ka sha, na wannan ai Allah ne dama. Shi Allah ya halicci ɗan adam, kowane abu Allah da ya halicce shi sai ajiye abun ga aikin abu. Haka Allah ya halicci. Yanzu misali ido, Allah ya sa ma ido kana gani. Yanzu idan wani ƙwaro ya zo zai gifta idon ka, za ka ga idon ya yi mai ya ƙifta. Haka Allah ya ajiye ido, ya ajiye shi. Idan kana jin bacci ko kana jin yunwa, me za ka yi? Hamma. Haka Allah ya ajiye. Na ba wanda zai zo ya ce maka, a'a, ka yi hamma kana jin yunwa, ko kuma a'a, ka yi hamma in kana jin bacci. Babu. Shi Allah kullum yana mu'amala ne da halittarsa ko? Kullum muna magana, wani babban sarki ya tambayi Maulanmu Shehu Ɗahiru ko da ya gan shi ya ce, "Yauwa, akramakallah, gara da na ganka. Dama ina da tambaya ce." Ya ce, "Na ji an ce wai Allah yana magana da waliyai. Ya Allah yake magana da waliyai ne?" Sai Shehu ya ce mishi, "A, ba waliyai ba ma, shi Allah kowa ma Allah yana magana da shi." Ya ce, "Kowa?" Shehu ya ce mishi, "Kowa." Kuma a fadansa ne, yana cikin sarauta. Sai Shehu ya ce, "Kamar yanzu kai sarki." Amma Shehu Ɗahiru ai ba sauƙi ko? Wani da ya zo ya yi wasu baituka ya yabe shi, wai mai haƙuri, mai kaza, ya ce a cire wannan baitin kan ba shi ba ne. Ni kan in ka mini zan yi. Ko? Ya ce, a babu. Ha? Sai ya ce wa sarkin, kamar yanzu kai sarki ne, ya ce kana zaune ga alkibba, ga rawani, ga fadawa, ga kowa. Sai ka ji fitsari ya dame ka ko kashi. Waye ya gaya maka akwai fitsari ko kashi? Sarki ya yi shiru. Fadawa suka fara, "Hattara malam."
Shehu ruwan shehu gwada tara mata. Ya ce Allah ne ya gaya maka, Allah ne da kanshi, ba wani Jibrilu ko waye, direct communication ne da Allah ya ce maka to tashi ba akwai kashi. In ka ƙi, to shi Allah in ya baka umarni ka ƙi, to za a ji kunya. Ko? Ya ce take kawai sai sarki ya ce to zai tashi, sai a fara cewa gyara kimtsi, a ɗaga garuna ko sarki fa kimtsin babu ne, don in ya zanna kimtsin zai watse. Sai je ya gyara kimtsinsa ne. Ya ce Allah ne ya maka magana da kansa. Ya ce haka ne. Fa buhita allazina kafaru ko? Sai ya tashi a fushi kawai fita ya tafi. To shi Allah haka yake. Haka idan ya ga dama, yakan yi, ba garin Allah da zai waye ba ka yi communicating da Allah ba. Ba ka yi ba. Amma 'yan nationalist ka za su gaya maka komai abin da yake jawo shi ko? Don haka Allah kiyaye mu. Wannan duka ƙoƙari ne na rusa imani na mutane. Fa ajabahumullahu bi hazihi shubhatu bi qawli kadhalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. Wa hasil hadha al-jawab anna qad ayyadna qawlu Muhammadin bil mu'jizati wa bayyana sihhata qawlihi bil Qur'ani wa sa'iril hujaji. Allah ya ce, a haka kam ai mun riga dama mun kawo mu'jizoji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'jizoji da yawa. Ga Qur'ani ya kawo wanda ba a taɓa ganin shi yana karatu ba. Ko sunansa ka rubuta. Ran da ya zo Hudaybiya da suka ce bare shiga Makka ba, sai bayan shekara ya ce a rubuta alƙawari. Da aka zo aka rubuta, sai aka sa min Muhammad Rasulillahi ila kaza kaza kaza. Da aka ba Laraba sai suka ce, "A, da mun yadda manzon Allah ne, da mun bar shi ya shiga Makka." Sai aka kawo aka ce Sayyidina Ali ya shafe, ya ce wallahi hannu shi bai isa ya shafe Muhammadu Rasulullahi, wallahi bai isa ba. Su abun da suka sani Muhammadu dan Abdullahi. Sai manzo Allah ya ce a kawo mana, ku nuna mini a ina ne aka rubuta Rasulullahi din. Sai aka ce ai daga nan zuwa nan shine Rasulullahi. Manzo Allah ya shafe da kansa. Ya ce to ku rubuta musu Abdullahi din, Muhammadu ibn Abdullahi. Bai iya ba, Nabiyul Ummi ne. Amma kuma an ji Qur'ani a wurinsa. Aisha radiyallahu anha ta ce idan Qur'ani ya zo yana sauka wurin manzon Allah, idan yana kwance wasa ya kwantar da kansa a kafanta, tana kaikaya mishi gashi. Idan mu'jiza yana sauka, ta ji wallahi sai ta ji kama ba ta taɓa jin nauyin abu irin wannan ba. Ko da yana kan raƙumi yana tafiya, ya ce sai raƙumin ya kwanta har ƙasa. Ta ce muna gane mu'jiza yana sauka wurin manzo Allah Qur'ani, mukan ga zufa yana ketowa tsakiyar goshin sannan goshinsa sai dinga haɗa gumi. To mun san cewa aya Qur'ani yana sauka. To haka duk da Qur'ani da Allah ya sauko da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu, ai ba su yarda da shi ba. Dama man yahdillahu fa huwal muhtadi ko, wa man yudlil fala hadiya lahu, ko kuma falan tajida waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi shine wanda ya shiryu, wanda ko Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da mu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Qawlihim misla qawlihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ai su ma suna faɗan wannan maganganu ne yadda wasu mutanen su, kakannin su suka shuɗe suka yi magana haka. Qad bayyana al-ayati. A hakika an bayyana musu da ayoyi liqaumin yuqinuna. Ai mutane da suka yuqinuna, masu biyayya zuwa ga Allah da manzon Allah, masu kaskantar da kai, su kam ai sun ga ayoyi din daga wurin manzon Allah, sun ga mu'jizoji kuma sun yi imani. Allah ya ƙara mana imanin mu, ya ƙara mana tabbata a cikin musulunci, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah su kama kafin a yi tambaya na rubutu.